Azumin watan Ramadan farilla ne daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya farlanta wa bayansa da faɗinsa a cikin Alkur'ani: Auzu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. A hadith Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, Jibril ya zo masa yake tambaye sa a bisa rukunan musulunci, a ciki sai yake ƙirga masa da wa saumu Ramadan, azumin watan Ramadan. Yadda ake tabbatar da tsayuwar watan Ramadan ko azumin watan Ramadan shine idan yau ana Sha'aban ya cika kwana 30 cif cif, to washe gari shine 1 ga Ramadan. Fuska ta farko kenan. Fuska ta biyu, idan muna cikin watan Sha'aban kamar yadda yanzu muke ciki, tiryan tiryan yau 29, 29, to sai aka samu adalai guda biyu suka ga cewa sun ga watan nan ranar 29, to shikenan, ba lallai sai Sha'aban ya cika 30 ba, washe gari sai a sanar da ganin wata, sai kuma a tashi da azumin watan Ramadan. Adalai, in an ce adali ana nufin mai Tuhfatul Hukkam yana cewa wal adlu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fil galibi sagaira. In an ce adali, wanda kwata-kwata manyan zunubi baya yin sa, ƙananun mafi yawancinsu su ma ya guje musu. Me misalin manyan zunubai? Kamar shirka ga Allah, ko da ke shi shirka ma ya fitar da mutum daga musulunci, kamar shan giya, neman mata, neman maza, cin riba, har irin su ƙarya, annamimanci, giba, girman kai, duk manya-manyan zunubai ne. Duk wanda yake yin wannan, in ya zo ya ga wata ba za a karɓa ba, don ba adali ba ne. Ƙananu ƙananun zunubai kuma su ne na can ƙasa ƙasa, to shi ma wannan ɗin ba yi. To ba ma ƙananun zunubai ba, sai aka ce wa ma ubiha fa huwa lil iyani yaqdahu fi muru'atil insan, har abin da Allah ya halatta maka shi amma kuma a zahiri yana suka ga mutuntakar mutum, wanda an ga mutum ya ce kai, wannan ya zubar da dattakonsa, amma fa Allah bai haramta maka shi ba. To in kana yin wannan, to adali ma baya yin wannan. Dan haka ko da mutum ne ayi mutum ya zo yana gashi mutumin kirki ne yana ɓantarar rake akan hanya, ba wanda ya haramta masa addini. To amma a tsarin addini ba za a kira wannan adali ba. To irin wannan sai an samu guda biyu suka zo suka ce sun ga wata, to shikenan a ranar 29 ga wannan watan da muke ciki sai a karɓa sai a yi. In ku ba adalai guda biyu ba, to jama'atu mustafida, wasu kunzumin jama'a masu yawa wanda a hankali ba zai ce maka wa'annan mutanen ƙarya suke ranar 29 sun ga watan Ramadan ba. Dalili shine faɗin manzon Allah ya ce la tasumu hatta tarawul hilal, kada kuskura ku azumin watan Ramadan har sai kun ga wata, wala tuftiru, kada ku buɗe baki har sai kun gan shi. Da haka gani shine ma'aunin azumin Ramadan. Yace ba in gumma alaikum, idan aka yi muku lullubi a sama, girgije ko hadari, fa akmilu iddata 30 ne, sai ku cika kirgar wannan watan da muke cikin Sha'aban. Yace to yau 29 ga garin namu a rufe, ba yadda za a ga wata, ba wanda zai iya gani saboda hazo ko gajimare ko ruwan sama. Sai ce to gobe 30 a jira. Yana yin 30 ɗin nan, to babu mai wata 31, ko an ci gaba da ruwan sama ko gajimare, 31 shine 1 ga Ramadan, kawai sai a ɗau watan Ramadan. Wanda yake ba da umarnin ganin wata, wato ya tabbata a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, wani balarabe ya zo ya ce ya Rasulallah, daga ƙauye, ce na ga watan Ramadan. Ya ce ka gani? Ya ce ka shaida ba wani bauta da gaskiya sai Allah, ka yarda manzon Allah manni manzon Allah ne? Ya ce ma'ana don ya tantance adalarsa, dama wajen malamai sahabbai adalai ne. Da haka sai yake cewa to lallai Bilal ka sanar cewa lallai lallai gobe a tashi da azumin watan Ramadan. A nan abubuwa don guda uku yake nuna mana. Na farko cewa ya yi na gani, don haka ana amfani ne da gani, da gani ake amfani na ido a asali kenan. Na farko kenan. Na biyu adala, mutumin kirki, shi sahabi ne, mutumin kirki ne, ya cika wannan sifofin da aka yi bayani a baya, don haka ya zama adali, annabi ya karɓi wato karɓarsa. A nan ne wasu mazhabobin suka saba, Malikiya suka ce kai ko adali ɗaya ne ma, ko adali ɗaya ne ma idan ya sanar, in dai adalin ne na gaske, To an ka za a iya karɓa. Malikiya suka nuna cewa a sai dai guda biyu, saboda mai mafi yawanci a nassosin shari'a zaka ana cewa mutum biyu, adalai guda biyu, adalai guda biyu a wajen mu malikiya kenan. Ala ayyi hal, da gani da adalci da kuma an kai 29. In ku aka kai 29 adalai ba su gani ba, jama'a kunzumi wanda hankali ba zai iya kawo musu da ƙarya ba, za ka cewa kai akwai ƙarya, wane ya ce ya gani. To wannan ranar gashi kuma an samu gaimi, an samu lullubi a sararin samaniya, an samu ko hadari ko ruwan sama, to wannan 29 shi ake cewa yawmu shak, ranar kokonto. Shi na annabi hadisi ya ce duk wanda ya azumi ranar kokonto ya saba wa Abul Qasim, shikenan Annabi Muhammadu. Hakan 29 ta yi, garin ku baki ɗaya a rufe yake da hadari da lullubi ko ruwan sama, sai wani ya zo ce ya ga wata, to abu ne mawuyaci a yarda da shi, ya zama ranar kokonto. Sai annabi ya ce to sai ku cika gobe, ku ce 30, a bar shi sai 30 gobe. To don haka mu gaba ta uku da ya zo ya ce annabi da ya ce to a sanar Jibrilu cewa Jibril Bilal sanar gobe 1 ga Ramadan. To wannan ma'auni ne cewa jagoran addinin al'umma wanda yake kula da addininsu da duniyarsu shi ya kamata ya sanar da cewa to a tashi da azumi, sai a sanar. Wannan shine ma'aunin jagoran addini na al'umma da kula da hidimar duniyarsu da addininsu, ma'ana duniya da lahira, to shi zai sanar a ce an ga wata. Idan kuwa a nan akwai wata gaba cewa idan mutum shi kaɗai ya ga watan fa, kuma lallai watan ya gani, kuma rana 29 ne, ko bai zama lallai a karɓi nasa shi kaɗai ba, to akan kansa wajibi ya ɗau azumi, ba lallai sai an sanar ba, sai sanar da kan kansa yau 29 lallai ƙirga ta cika 29. In dai 29 ne za a iya ganin wata, ba lallai sai ya cika 30 ba. In dai 29 ne, ba lallai ba ne, ba wanda ya ce sai Sha'aban ko Ramadan ya 29, kuma ba wanda ya ce lalle lalle Ramadan ko Sha'aban ya ta yin 29 29 29, babu wannan. Kamar yadda ba wanda ya ce babu wannan karatun na cewa dole sai 30 30 30. In dai wata ne na Allah na annabi, wata na 29, wata na 30, wata na 29, wata na 30. Don haka wanda ya gani kuma ya ga cewa ba a karɓi nasa ba, kuma lallai shi ɗin ya gani kuma yau 29, to zai iya karɓar wannan ganin watan ya yi a kan kansa ko da jagorori ba su ba shi umarni ba. Wannan babu inda aka wannan. Sannan gaba ta ƙarshe ita ce wajen ganin ba lallai sai gani da ido ba, kamar yadda alfiqhul ma'asir, sabon fiqhu wanda yake tafiya da canjin yanayin zamani. Ita shari'a, musamman usul fiqh, akwai lokacin da wato masalih, abubuwa na al'umma suke murginawa, suke canjawa daidai da canjawar zamani. Musulunci ba a kidahumance yake ba, kuma yana karɓar canjin juyawar zamani, kuma malamai masana usul na fiqh suna tafiya da wannan yanayi. Gajeren misali, idan ka je tawafi a harami ɗakin Allah, cikowa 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 sai yasa mutane miliyoyin da suke zuwa nan wajen ba za su iya ɗawafi a ƙasa ba. Kuma asali Annabi Muhammadu a ƙasa bai taɓa yi akan bene ba. To amma wata maslaha ta al'umma da wani dalili na babu yadda za a yi, in kwa aka ce gowa sai a ƙasan nan, za a samu cutarwa na rawuka da lafiya. Sannan wani ma zai je aikin hajjin bai ɗawafin ba, kuma ɗawafi yana cikin rukunin aikin hajji, ya za a yi? Sai aka fito da fiƙin, to me zai hana a yi bene wanda za a rage cunkoso daga sama daga ƙasa, wasu su dinga yin ɗawafin? Yayi, amma ba annabi bai ba fa, annabi bai ba. Da haka musulunci idansa ba a rufe yake ba. To don haka a zamani a yanzu aka zo aka sami yanayin wasu na'urori na zamani wanda za su iya taimaka, ko wani gilashi na ganin hangen nesa, idan ya taimaka wajen ganin watan Ramadan ba laifi ba ne. Sharaɗin lallai ilalla 29 ga Ramadan ƙirgar ta cika tiryan tiryan tun daga 1 har 29. 29 za ka iya amfani da wani, amma sunna dai ta asali gani da wannan idanuwa na zahiri za a iya amfani da shi, amma da sharaɗi. Ba zai mutum 28 ga Ramadan a ce ai an hasko da kaza an gani, ba zai gani ba gaskiya. Ko 27 ga Sha'ban shi ma a ce an yi amfani da na'ura, ba na'ura, Allah bai tsara wannan. Amma in dai 29 ne to ba laifi, Za a iya samun wannan. Subhanahu wata'ala ya ba mu ikon wato yin ibada kamar yadda Allah ya bada umarni, Annabi Muhammad ya bada umarni karɓaɓɓiya. Allah ya yassara mana Ramadan da abin da Ramadan ya ƙunsa. Allah ya yassara mana Ramadan da abin da Ramadan ya ƙunsa. Allah ya yassara mana Ramadan da abin da Ramadan ya ƙunsa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.